Kai jama'a, assalamu alaikum. Allah ya jarabci wani abokina ya haɗa shi da Abuja Babes. In na ce Abuja Babes, ba haifaffen Abuja ba ne. Su ne masu zama gidan aunties ɗinsu a Abuja. I think they are the worst set of people da zaka aura when it comes to prudence and expectation. Sun san kowane kalan mota, sun san motan kan upgrade ce, sun san shekarun kowane mota, sun san kowane brand. Ba su da ko sisi, babu a house, kuma sun raina gayu da ba su da shi. Ba ma ba su da shi ba, kana da shi din masu raina. Ka aure su kana da kuɗi baka huta ba. Ka aure su kana ɗan hustling ka baka huta ba. Ballanta ne kuma baka da kuɗi, dama ba su ansu ba kai. So if you see those kind of ladies, just leave them for established mazaje. They should go as the fourth or third wife. Kawai shi ne kawai za a makale a gidan wata antinta tana makaranta fa a Dutsen Ma ko ABU ko Unimaid, burinta a yi hutu, ta tattara ta tafi, ta tashi ta tafi Abuja gidan anti ɗinta. A yi magana a ce wallahi they're so ridiculous. Most of them kuma Fulani ne, Fulani, Shuwa Arab, sadaka yalla, saboda fentin da Allah ya musu, they feel like they deserve the luxury. Yanzu kawai tana ganin abin da antinta faƙila ta auri mijin nata tun yana talaka, yanzu ya zama wani ba Abuja. Yanzu she's after the luxury. She deserves irin wannan abin da antin take samu. Ga ta fine girl, ga shi babu house, baban ta bai da mota, amma ta raina duk wani mai wata karaman Accord ko Peugeot ko wani abu. Marsandi kawai, girma jeep take kallo, kuma ba su da ko sisi a gidansu. So irin su talakawa ne amma ba su yadda talakawa ba ne. Guys, these are the worst.